وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Wanda kuke ganin yana faruwa a ƙasar nan, a cikin kashi 200 wallahi ɗaya ne ke faruwa, duk an kare su. Wadda abin da yake samun sauran ƙasashe daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicce mu, ya yi mu musulmi, ya kuma raya mu, ya kuma ɗora mu akan wannan tafarki, kuma aka zo wannan rana cewa shekara ta zo cika. To abin da daman ake so a tuna shine aiwa kai hisabi. Wani lokaci ya zo da ko'ina sai ka ji ana cewa ba su dai, amma a cikin ramin da mu ake yi, wanda Annabi alaihi salam ya ce da mu la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakhalu juhra dabbin la dakhaltum. Za ku bi tafarkin wanda suka gabace ku ɗani ɗani, taku taku, da za shiga ramin damu kuma sai kun shiga. Sai sabai suka ce su waye ya ma'aikin Allah, Yahuda da Nasara? Sai ce manil qaumu, su waye da? To wannan ba su dai da ake irin nasu ake koyi. Amma mu musulmi abin da ake so in shekara ta cika, to hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku kan ku hisabi kafin a muku. Mutum ya auna iga kwana 360, ya kaddara a kwana 360 ɗin nan a ce kowace rana zunubi ɗaya yi, to kaga sun taru. To sai kuma ya auna hasana nawa yi, in yi aiki kyakkyawa sai kuma ya auna wanne ne riya ta shiga, wanne ne jahilci ya shiga, wanne ne gaban kai ya shiga, wanne ne kiuya ta shiga, wanne ne ta'adda ya shiga. Sai mutum ya auna, to sai ga da me zai fuskanci Allah. Sannan za a yi masa hisabi a kan rayuwarsa. Ƙur'ani yana cewa zakirhum bi ayyamillahi. Malamai suka ce kowane minti ɗaya a wannan duniyar ɗan ayyamillahi ne shekara miliyan 16 kenan. Duk wanda ya kuskura ya tozarta numfashinsa na awa ɗaya, sai da na sani shekara miliyan 16 a kiyama. To wannan da shi ake tuna shekara an ta ƙare mene wa Allah, sannan menene ne ba daidai ba sai na gyara, wanda kuma ne daidai sai roƙi Allah ya ɗora ni a kai ya kuma adana mun har zuwa yau mata jidu kullu nafsin ma amilat min khairin mahdara. Wannan shi nake jan hankalinmu, kuma mun gode Allah da aka cika da wannan. Sannan sai mu sake aunawa, an taho da 'yan uwa da yawa a wancan shekara, a wannan shekarar, amma yanzu duk suna barzakh. Fatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya lulluɓe su da rahama, ya raya su rayuwar barzakhu. Aminina mudma'innina fi farhin wa sururi. Gobe alkiyama Allah ya tashe su aminina mudma'innina fi farhin wa sururin ta taliwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To magana kusan ta ƙarshe ita ce, Annabi alaihi salatu wassalam ya je Baki Ulgarkadi, da je Baki a yi sallama ga waɗanda suke kwance a makabarta. To sai kuma ya ce inni wadittu law ra'aytu ikhwani, na so a ce na ga ƴan uwana. Sai sabai suka ce alasna ikhwanaka ya Rasulullah, wa ƴan uwanka ba ne? Sai ce bal antum ashabi, ku sabaina ne, ƴan uwana su ne wanda za su zo a bayana, ba su ganda ba amma suna shauƙin gani na. Kaga duk mun shiga ciki kenan. Ka gani muna shauƙin sa alaihi salama, ba mu taɓa ganin sa ba a rayuwarsa ta alamul ajsadi. To sai suka ce ya Rasulullah, zaka iya shaida su to gobe kiyama. Sai ce to mutum ne akwai dawaki baƙaƙe, shi kuma yana da nasa mai fari biyar, goshinsa fari, sannan akwai kuma torami huɗu, su ne a ƙahuwansa. In ya zo zai iya gane dokinsa ko ba zai iya ba? Suka ce zai iya gane. Ya ce to haka zan ga al'umma ta kiyama ta tashi, Saboda fuska ta alola, hannun dama da hagu da kafar dama da hagu za mu fita daban. Saboda haka mun gode Allah subhanahu ta'ala. Sannan ana cewa wato duba li qaumin sahabuhu fa majduhum madad dahr ko la yu'la ko la yabtu bakin madad dahri bakin. Ka gani kowane irin zamani yana nan. To shi ma abubuwan mamaki, kwanan nan muka dawo mun je mun ga wuraren da duk sahabban nan suka rayu. Har yanzu in ka shiga inda suke ba sai an sa turare ba, kawai ƙanshi za ka ji. In asuba ta yi kuwa har bakin titi za ka ji ƙanshin almuski, saboda zaman da suke da Annabi alaihi salamu suka je suka kai musulunci wannan nahiyar. Sannan mai ishiriniya yana maganar sir amina bainar daragimi wa rukushi, tafi kai tsaye cikin aminci kana tsakanin zakoki, shine daragim jam'u dirgamin, rukushi su ne macizai masu rabbi-rabbi masu mugun dafi, za ka yi tafiya cikinsu ba komai. To har yau har gobe haka yake, don mu shaida ne. Inda muka ce za mu je waccan nahiyar yaƙi ake da missile da drone, amma tun daga ran da muka ce za mu je Allah ya tsaye da yaƙi, sai bayan mun fito da kwana ɗaya sanan yaƙin ya koma. To haka Annabi yake alaihi, ko yau ko gobe in ya tsaya maka to kana da babban ubangida, ba wanda ya isa da kai. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka, kuma Allah ya ba da ladan duk abin da aka yi, Allah ya ba da ladan abin da aka yi, Allah ya ninninka, Allah ya ninninka, Allah ya ninninka, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka muku da alheri. Wannan shine abin da zan iya karawa a kai, sai fatan mu Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya, Allah ya mana maganin abin da yake ciki. Kuma na ƙara gaya mana, Annabi alaihi salamu lamuni ne. Abin da kuke ganin yana faruwa a ƙasar nan, a cikin kashi 200 wallahi ɗaya ne yake faruwa, duk an kare su. Wanda abin da yake samun sauran ƙasashe na musifa in ya taho nan ƙasar za ka ga ya dargaje. Ba wani abu ba ne isa, lamunin Annabi ne alaihi salatu wassalamu, ƙaunarsa da take cikin zukata kuma ake kwatantawa, Ubangiji baya tozarta wannan. To saboda ka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu cikin masoya na gaskiya, Allah ya sa mu cikin masoya na gaskiya, Allah ya sa soyayyar mu ta dore da mu da zuri'ar mu ila mulki qiyamati. To da haka ina abin da zan dan iya cewa kenan, Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya, Allah ya maganin musifa zahira da baɗina. Wannan damuna kuma da ta taho, wannan abin da ake gani na guguwa da iska, Allah muna roƙonka ka kashe wannan musifa, ka raba damuna da tsawa, ka raba ta da rushe-rushe, ka raba ta da iska da ka raba ta da ambaliyar ruwa. Sannan kuma Allah ka sa ta yi harshe, kada a samu kamfa da abin da aka shuka. Allah muna roƙonka ka raba shi da dukkan wani lahani, kai maganin tsuntsaye, kai maganin ƙwari, kai maganin dabbobi, kai maganin ta'addanci. Allah ka taimake mu. To ga abu da suka kawo na adashi, amma ba na kuɗi ba, na salatin Annabi alaihi salam. Gashi za ku karɓa, kowa zai karanta ya gani, wanda yake da buƙatar da adadin da za ka yi a rana, in 10 za ka dinga yi, in 100 za ka dinga yi, in 1000 za ka dinga yi, in 10,000 za ka dinga yi dai, sai kai kana rubutawa daga watan Almuharram zuwa watan Zulhijjati, ko na wata kwana 30, a ƙarshe a gajin mulla. To ana ta yi, daman Kano garin salati ne, ana ta yi, wani gidan sai ga su kaɗai sun yi miliyoyi, haka ake. To Allah ya sa mu cikin masu yawaita salatin Annabi alaihi salam, kuma Allah ya sa abin da Annabi alaihi salam alƙawari na masu salati, Allah ya sa damu da shi, da ya ce izan tukufa tukufa hammak wai gafaru laka zambuk, za a kare ka, za kuma a biya maka, za a tsaya maka duk abin da ya fi ƙarfinka, za a iya wato za a iya lamunce maka, sannan zunubanka za a kankare maka. Salati shi ke haifar da wa'annan, kuke samar da wannan duniya. Daman humumu ne, lahira kuma sharranta zunubi, to duk an lamunce a kai. Allah ya samu cikin min khairil musallina wal musallimina alaihi sallallahu sallama, wa min khairil muhibbina wal mahbubina ladaihi sallallahu sallama. Kuma Allah ya sa in kiyama ta tashi, kamar yadda mai infiraji yake faɗa, to a shiga cikin ayarin manzon Allah sallama har a wuce a tafi alfirdausil a'la. Allah samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.